Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a cikin wannan lokaci, cikin wannan tasha ta mai albarka, cikin wannan rana ta 17 ga watan 5 ɗin shekarar 2024 da muke ciki. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, domin a yau ɗin nan dai za ku ji yadda taron ƙungiyar AES ya gudana a jamhuriyar Nijar a babban birnin Yamai, wanda a yau ɗin nan dai ƙungiyar AES ɗin, wacce ta haɗa da jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, suka gudanar da taro na yini ɗaya domin tattaunawa akan matsalolin da suke fuskanta, musamman ma akan tsaro da kuma tattalin arziki, inda a yau suka gana a cikin jamhuriyar Nijar ɗin suka tattauna akan batutuwa da dama kamar yadda rahotanni suka bayyana mana. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken rahoton, inda a ƙarshe za ku ji yadda shugaban ƙasar Senegal suke shirin kawo ƙarshen ƙasar Faransa a jamhuriyar Senegal ɗin, tare da sabon Firayim Minista ɗin na Senegal, wanda ya ayyana hakan a cikin wani taro da suka gudanar a yau ɗin nan, daidai a cikin rahotannin da muke ɗauke da su. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Bayan da sojoji a Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023 ne, sabbin hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka haɗa biyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum kwa domin tunkarar a tare matsalar ta'addanci da ke addabar ƙasashen nasu a ƙarƙashin wata yarjejeniya da suka kira Alliance de Liptako Gurma. A ranar 26 ga watan Janairun 2024, ƙasashen uku sun sanar da ficewa daga ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta sai da yawo, tare da mayar da hankali ga ƙarfafa ƙungiyar tasu ta AES, wacce ko baya ga maganar tsaro za ta faɗaɗa manufofinta a fannin tattalin arziki da zamantakewa tsakanin al'ummomin ƙasashen uku. Taron birnin Yamai na wannan Juma'a kuma na zama tamkar matakin kusa da na ƙarshe da zai kai ga kafa ƙungiyar ta AES a hukumance, kamar da yadda Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, ya bayyana a jawabin da ya gabatar a wurin taron.
Nos présentes assises revêtent une importance
Ya ce wannan taro na da matuƙar muhimmanci, kasancewa ya ba mu damar cimma matsaya akan dokokin da a hukumance za su kai ga kafa ƙungiyar ta AES, wacce ke da burin haɗa kan ƙasashen uku a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewa, da ma kuma samar da dokar tsarin yadda mu'amala za ta kasance tsakanin shugabannin ƙasashen guda uku.
Collège des chefs d'État.
Taron ministocin harkokin wajen ƙasashen na AES na birnin Yamai ya kuma jaddada buƙatar taimakawa al'ummomin ƙasashen uku wajen shawo kan jerin matsalolin da ke addabar su, a cewar ministan harkokin wajen Burkina Faso, Karamoko Jean-Marie Traore.
Les attentes de nos populations sont nombreuses et
Ya ce muradan al'ummominmu masu yawa ne, don haka nauyi ya rataya a wuyanmu na ɗaukar matakai masu ɗorewa waɗanda za su kai ga ɗora ƙasashen namu guda uku akan turbar ci gaban tattalin arzikinsu da tabbatar da tsaro. Amma nasarorin da sojojin ƙasashen namu ke ci gaba da samu yanzu haka a fagen yaƙi da ta'addanci da kuma farfaɗowar da tattalin arzikin ƙasashen namu ke samu na nuni da cewa muna kan tafiyar gaskiya.
Que nous sommes sur la bonne voie.
Taron samar da dokokin kafa ƙungiyar ta AES na birnin Yamai ya zo ne a daidai lokacin da ƙungiyar ECOWAS ke ta kiraye-kiraye ga ƙasashen uku na su ci tuwon fashi a game da matakin da suka ɗauka na ficewa daga cikinta. To sai dai Abdullahi Diop, ministan harkokin wajen Mali, ya ce alƙalami ya riga ya bushe a game da wannan mataki da suka ɗauka.
Le communiqué qui a été adopté.
Ya ce sanarwar da ƙasashen uku suka ɗauka ta ficewa daga cikin ƙungiyar CEDEAO sanarwa ce da ya kamata a ɗauka da muhimmanci. Wannan sanarwa ta bayyana ƙarara aniyar ƙasashen uku da buɗe sabon babin tafiya wanda babu zancen dawowa baya a cikin.
Processus irréversible.
Taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar ta AES na birnin Yamai ya kawo ƙarshe ne da sanya hannu akan dokokin kafa ƙungiyar da kuma tsarin tafiyar da ita. Dokokin da ministocin za su gabatar a wani Taro na musamman da shugabannin ƙasashen guda uku za su shirya a nan gaba da zumar ƙaddamar da ƙungiyar ta AES a hukumance.
Ministocin ƙasashen waje na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso na gudanar da wani taro a Nijar. Taron nasu na da nufin cimma matsayar kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashensu. Yanzu haka dai ana dakon matsayar da suka cimma a ganawar. A jamhuriyar Nijar ɗin, sakataren ƙungiyar ƙwadago mafi girma a Nijar CDTN, Malam Idrisa Jibrila, ya yi kira ga hukumomin mulkin sojan ƙasar da su ɗage matakin dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa da yadda za su iya sa bakinsu a harkokin ƙasar, musamman tafiyar da tsarin mulkin gwamnatin riƙon ƙwarya. Sakataren na CDTN ya tabbatar da haka ne a cikin wata takarda da ƙungiyar ta aika ma sojoji a baya-bayan nan.
Muka ce yanzu da ana so a yi taro don duka 'yan ƙasa a gani kaka za yi tahiya na kyau na wannan transition. Muka ce ya kamata a ce taro wannan za a yi ta da su 'yan siyasa, saboda duk abun da ake kitin kasa ya kamata a ce kowa yana nan, su 'yan siyasa ma 'yan kasa ne. Ya kamata a bar musu aiki, a hudda wannan takunkumi da aka sa musu. Banda shi, muka ce yanzu in an diba nan da aka yi ma mulkin soji, sai a ce ga shekara guda ne, shekara 2 ne ko shekara 3 ne. An kasa dai sun san kaka ake tafiya, ba gane da juna in babu shawara. Sojoji da suke ɗauki iko su gaya ma an kasa tahiya da suke so a yi, ina za a kai mu, saboda bai kamata a ce har yanzu ana cikin duhu, ba san ba na da za mu. In aka ce yanzu wanda ake ce ma da Faranshi transition shekara nawa ne, to mu wannan niyya ne muka ce su faɗi a kama juna a yi ma kasa aiki, saboda kasan mu ne, ba mu da wata kasa sai wannan.
Sakataren wata ƙungiyar ƙwadago a Nijar. Prime Minister Senegal Usmanu Sonko, wanda a karon farko ya yi jawabi a taron jama'a tun bayan naɗa shi mukamin makonni 6 bayan da jam'iyyarsa ta lashe zaɓen ƙasar, ya bayyana yiwuwar rufe sansanin sojin Faransa da ke ƙasar tare da kushe wasu muradun Faransa a Afirka, ciki har da batun kuɗin sefa. Ya bayyana haka ne yayin jawabin da ya yi a wani taron tattaunawa da jigo a jam'iyyar masu taka tsantsa masu saka sakin ra'ayi a Faransa, Jean Locke, a ɗakin taron jami'ar Dakar. Ga ƙarin bayanin da ya yi.
Aujourd'hui, l'Europe a ses propres problèmes avec des pays qui se disent.
Ƙasashen Turai da kansu na da nasu matsalolin, suna da ƙasashe da ba sa tafiya da manufofin Tarayyar Turai, kuma babu wani takunkumi da aka kakaba waɗannan ƙasashe ko ma katse musu wani tallafin Turai. To me yasa matsalolin siyasar Afirka ake warware su bisa umarnin wasu ƙasashen waje ta hanyar farmakan waɗannan ƙasashe da al'ummominsu da ke zama 'yan uwanmu? Mu ba za mu lamunta da wannan ba. Wannan ne ma ya sa.
C'est pourquoi nous ne lâcherons pas nos frères du Sahel.
Babu abin da zai sa mu mayar da ƙasashen yankin Sahel saniyar ware, kuma za mu yi duk mai yiwuwa don daidaita alakar mu da su wajen mara musu baya. Hakan baya nufin wai muna goyon bayan juyin mulki ne, amma ban amince da masu la'akari da abin da kan biyo baya ba wajen watsi da asalin abin da ya janyo aka kai ga ɗaukar matakin.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana, a cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda kuka karɓi rahotanni da kuma labarai musamman ma akan abin da ya shafi taron da ƙungiyar AES ta gudanar a yau ɗin nan a jamhuriyar Nijar, babban birnin ta na Yamai, wanda suka gudanar da taron su akan makomar ƙungiyar tare da dokoki a ƙungiyar da aka kafa wanda za su kawo ci gaba da kuma ɗorewar ƙungiyar, wanda a yanzu haka dai al'umma na ta dako domin ganin ƙungiyar AES ta ƙara haɓaka, ta ƙara samun wasu daga cikin magoya baya, inda kuka ji dai alamu na nuni da cewar ƙasar Senegal na gab da marawa ƙungiyar AES ɗin baya, duk da dai wannan lamari bai gama fitowa fili ba. Amma dai kamar yadda kuka ji a bayanin Firayim Ministan Senegal ɗin, ya yi wasu bayani wadda suke nuni da cewar ƙasar Faransa dai dole za su kawo ƙarshen su tare da wannan kuɗin nasu na sefa.
To alamu na nuna komai ka iya faruwa, duk dai a cikin rahotannin da kuka ji a yanzu haka. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar mana da alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacin ka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.